Yanzu kuma ga labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Shugaba Ibrahim Ra'isi na ƙasar Iran ya ce mutunta 'yancin ƙasa na daga cikin muhimman al'amura wajen yaƙar ayyukan ta'addanci. Ƙasar Faransa ta ce dakarun Wagner na ƙasar Rasha suna ƙarfafa gwamnatin sojojin Niger. Gwamnatin harbi ƙasar Isra'ila ta buƙaci a maida 'yan gudun hijiran Eritrea wanda suke cikin ƙasar zuwa ƙasarsu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Iran Sayyid Ibrahim Ra'isi ya bayyana cewa mutunta ɗiyauci na kowace ƙasa a duniya yana daga cikin muhimman al'amura wajen yaƙar ayyukan ta'addanci. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto shugaban yana faɗar haka a jiya Lahadi a lokacin da yake ganawa da ministan harkokin wajen ƙasar Turkiyya Hakan Fidan, wanda yake ziyara aiki a nan birnin Tehran. Shugaban yana magana ne dangane da yadda ƙasar Turkiyya take mamaye da wasu yankuna na ƙasar Syria tun shekara ta 2019, amma kuma tana cewa ta shiga ƙasar Syria ne don yaƙar ayyukan ta'addanci wanda 'yan ƙabilar Kurdawa na ƙasar Syria suke yi a ƙasar Turkiyya, ko kuma dai suna taimakawa ƙungiyar 'yan ta'adda ta Kurdawan PKK ta kai hare-hare cikin ƙasar Turkiyya. Ƙasar Iran da Rasha na daga cikin ƙasashe da suke ƙoƙarin ganin ƙasashen Turkiyya da Syria sun fara tattaunawa kai tsaye tsakaninsu don warware matsalolin mamayar da Turkiyya take wa wani ɓangare na ƙasar Syria. Ministan harkokin wajen ƙasar Faransa Catherine Colonna ta ce dakarun Wagner na ƙasar Rasha suna ƙarfafa sojojin jamhuriyar Niger wanda suka ƙwace iko daga hannun shugaba Bazoum Muhammad a cikin watan da ya gabata. Tashar talabijin ta Almayadin ta ƙasar Lebanon ta nakalto ministan tana faɗar haka a lokacin da take hira da jaridar Le Monde ta ƙasar Faransa a jiya Lahadi. Ta kuma ƙara da cewa gwamnatin ƙasar Faransa ba za ta kira jakadinta da ke birnin Niamey ya koma gida ba, saboda gwamnatin Faransa ba ta yadda da halaccin gwamnatin sojojin ƙasar ba. Kafin haka dai, a ranar Juma'a da ta gabata ce majalisar sojojin jamhuriyar Niger ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tiyani ta buƙaci jakadan ƙasar Faransa a birnin Niamey Sylvain Itté da ya bar ƙasar cikin sa'o'i 48 saboda yaƙi ya ansa gayyatar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi masa. Kuma tuni da gwamnatin Niger ta ce ta ɓata takardun izinin zaman jakadan da iyalansa a cikin Niger, sannan daga yanzu kuma ba ta ɗaukarsa a matsayin jami'in diplomasiya. Gwamnatin ƙasar Faransa dai tana ganin Rasha na daga cikin ƙasashen da suke tallafawa gwamnatin sojojin ta Niger. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Mutane huɗu daga cikin bakwai wa'anda 'yan bindiga suka kashe a wani masallaci a ranar Juma'a da ta gabata a jihar Kaduna sun bar yara 61. Wakilin jaridar Daily Trust ta Najeriya wanda ya tattaki zuwa garin da abin ya faru ya bayyana cewa 'yan bindiga haye a kan babura sun farwa mutanen ƙauyen wanda suka kammala sallar isha'i a lokacin, inda suka kashe mutane bakwai daga cikinsu sannan suka ɓace. Labarin ya ƙara da cewa Ya'u Ibrahim, wanda yake da 'ya'ya 20 da mata biyu, yana daga cikin wanda 'yan bindigan suka kashe. Sannan wani jami'in JTF, jami'an tsaro masu sa kai a ƙauyen, Malam Isaku, ya rasa ransa a wannan harin, kuma mai yiwuwa shine 'yan bindigan suke son kashewa tun farko, kuma ya mutu ya bar 'ya'ya 17 da mata uku. Sai kuma Yunusa Nuhu wanda ya bar yara 14 da mata biyu. Sannan Malam Adamu Gida Mai Dara ya bar 'ya'ya 10. Malam Dan Asabe wanda ya yi magana da wakilin jaridar Daily Trust ya bayyana cewa a cikin mutane bakwai wa'anda 'yan bindigan suka kashe, mutum ɗaya ne kawai bai da aure, sannan ko shi ma yana shirin aure ne kafin al'amarin ya auku. Ya kammala da cewa iyalan wa'annan mamatan suna buƙatar taimakon gaggawa saboda matsalolin da suka fada ciki. Firayim Ministan hamci ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da umarnin a maida wa'anda ya kira 'yan gudun hijiran Eritrea da suka shiga rigima da jami'an tsaro a cikin 'yan kwanakin da suka gabata a birnin Tel Aviv, babban birnin haramtaccen ƙasar.
Shafin yanar gizo na labarai Africa News ya nakaltar Prime Minister yana faɗar haka a taron gaggawa da ya kira bayan rigimar, kuma mataki na farko da ya ɗauka shine korar wa'annan Yahudawa baƙaƙen fata daga ƙasar. A shekaran jiya Asabar ce wasu Yahudawa 'yan gudun hijira daga ƙasar Eritrea kuma masu goyon bayan gwamnatin ƙasar suka tada hankali a birnin Tel Aviv, babban birnin hamsin ƙasar Isra'ila, wanda ya kai ga jami'an tsaro suka shiga tsakani kuma ya kai ga raunata da dama daga cikinsu. 'Yan ƙasar Eritrea ne suka fi yawa daga cikin baƙaƙen Yahudawa da suke zaune a cikin hamsin ƙasar Isra'ila, amma gwamnatin Yahudawan ta amince da wasu daga cikinsu ne kawai a matsayin 'yan gudun hijira, sauran kuma tana ɗaukan su a matsayin masu neman abinci. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.